But I said that if a deal is to be reached, it should have several components that we believe are important not only for the security of Israel, but for the security of the world, the United States, the region, the world. The first is that all enriched material has to leave Iran.
Shugaban Isra'ila Netanyahu ya bayyana cewa idan Isra'ila ba ta cimma yarjejeniya a kan abin da muka gindaya mata ba, to wannan zaɓen shugaban nan, sabon shugaban da suka naɗa fa ba lalle ne ya yi tasiri ba matuƙar ya tsare a kan abubuwa da tsohon marigayin ya gindaya ya bari.
The second
Idan ya ce zai ɗora kai, to ya ce shi da Donald Trump za su ga ƙarshen shi. Dan kuma ya ƙara da cewa Donald Trump ma ya gargaɗi Iran ɗin akan wannan sabon shugaba da suka naɗa. Ya kuma ce shugaba shi kan shi Iran ɗin ya ce dole ne su tsagaita ba ƙere-ƙeren makamai masu cin dogon zango irin ballistic missiles da kuma sauran hatsabiban makaman rokoki da ake kerawa. Ya ce inda irin waɗannan makaman yake wa Isra'ila barazana da yadda su ma ba za su haƙura wannan a ci gaba da ƙera shi ba. Da kuma ya ce sabon shugaban ba zai ci gaba da mu'amala da kuma taimakawa 'yan bindiga da suke kira irin su Hezbollah, Hamas da sauransu, Houthis da sauransu ba. Dole ne su daina taimaka musu da kowane irin makamai da kuma kowane irin tallafi da suke buƙata. Ya ce dole ne waɗannan abubuwa guda uku zuwa huɗu, ya ce to dole ne da kuma uwa uba matakan na nukiliya, ya ce dole ne Iran ta dakatar da wannan matuƙar ba haka ba, ya ce to Isra'ila ma ba za ta daina kai hare-hare Iran ba. Saboda haka dole ne, wajibi ne ce su tsagaita da irin wannan hare-haren da kuma wannan ƙere-ƙeren. Ya kuma ci gaba da cewa hare-haren na Iran ba zai yi tasiri a kan Isra'ila ba, sai dai su ji kunya. Baya ga haka shugaban na Iran ya, na Isra'ila ya ƙara da cewa waɗannan makaman nasu da suke kira ballistic missiles da kuma ICBM da sauransu, musamman ma da drones ɗin nan da suke kerawa, barazana ce ga Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. A cewarsa wannan dole ne Isra'ila ta dakatar da irin wannan da shi da Amurka a cewarsa.